Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Wannan haka yake, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kasancewa tare da ku a sabon shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku kai tsaye ta akwatin talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3. Da ni jagoran shirin Hussein Bashir Ahmad kan jagoranci gabatarwa shirin Dandalin Matasa, wanda yake baƙuntar matasa iri daban-daban kuma daga sassa daban-daban na tarayyar Najeriya ko kuma daga jamhuriyar Nijar ko kuma daga ƙasar Ghana ko ma daga wannan ƙasa ta Sudan da muke ciki, domin tattauna muhimman al'amura da suka shafi rayuwarsu da kuma lalubo bakin zare domin a magance matsalar da ta shafi 'yan uwa na matasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon tattauna abin da yake daidai ne, kuma ya ba mu ikon lalubo bakin zaren magance wannan matsala da muke so mu tattauna tare da waɗannan matasan. Kada ku manta, za ku iya kallon mu kai tsaye ta shafin mu na tafka muhawara da bayyana ra'ayi, wato Facebook kenan. Idan kuka ziyarci wannan shafin, za ku kalle mu tangaran kama a akwatin talabijin ɗinku, kuma a nan ne za ku iya bayyana muna ra'ayinku ta yadda mu ma za mu karanto muku shi kai tsaye ba tare da ya yi kwante ba. Sannan kuma maudu'in da za mu tattauna yau a cikin wannan shirin shine ganin buzu a masallaci aka ce ya ishi tinkiya wa'azi. Ba shakka ya kamata a ce 'yan uwana matasa sun ɗauki izina a dukkan abubuwa, sannan kuma sun yi nazari da tunani akan dukkan al'amuran da suke faruwa na rayuwarsu ta yau da kullum. Ba komai ba ne maudu'in da muke so mu tattauna shine ya za a yi ko kuma matsalar da matasa suke fadawa a ciki na rashin gashin wance a ce za a yi irin kitson wance, wato matsalar hawa wani matsayi wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai kai matashi ga wannan matsayin ba. Don haka muka ga ya dace mu gayyato waɗannan matasa da muke tare da su a nan ɗakin gabatar da shiri, Amin Lawal Hassan tare da kuma Muhammad Ubale wanda ake ma laƙani ko inkiya da Sultan. Waɗannan su ne matasan da za mu kasance tare da su a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa. Baƙi, muna muku barka da shigowa. To masha Allahu. A kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, bayan mun bayyana mu masu kallon mu da sauraron mu wato inda za mu tattauna, zan fara da kai Aminu. A matsayinka na matashi kuma wanda yake shiga cikin al'amuran matasa na yau da kullum, idan aka ce mataki ko kuma matsayi da matashi yake sa kansa, wanda kila shi bai kai ya shiga can wannan matsayin ba, amma kuma yana yunkurin ganin cewa shi sai ya shiga ko kuma sai ya bayyana a wannan matsayin domin taka rawa da wasu suke takawa, shi kuma ba tare da ya kai wannan matsayin ba, ya kake kallon wannan matsala a rayuwar matasa?
To, magana gaskiya, kamar yadda ka bayyana cewar matashi yana da cikin matsaloli da yawa idan ya sa kansa a cikin wani abu. Saboda kamar yadda Hausa suke faɗa, ban da gashin wance ce zan kitso na wance.
Za a kitson wance, haka.
Kaga akwai matsala kenan.
Haka sosai.
To kamar Yauwa.
dole kaga sai an yi ƙari kenan. In ba haka ba za a ja tsoro iya inda ya tsaya.
Yauwa. To shi ma matashi haka ne. Yau matashi ba shi da abu kaza ya ce zai yi kaza, ba zai taɓa yiwuwa ba. Misali, kamar a garin nan mu ɗalibai ne ga baki ɗaya. Muna da abokai wanda mun san sun fi mu matsayi ko kuma sun fi mu rufin asiri kamar haka. To yau zan ga wannan ya siyo waya, in ce zan siyo irin ta, kuma alhali ba ni da dama da zan siyo ta. Haka zan saka kaina cikin matsaloli.
Wato kusan dai idan na fahimce ka, mu'amalar yau da kullum ma ita take sa matashi faɗawa waɗannan
Yauwa. Kuma misali da sawa a rai cewar ban kai ba wani, amma wani ya kaza, ni ma sai na yi. To ma ya sababa muskiloli da yawa dangane da matasa.
Na'am. To amma ya kake ji a ranka idan ka tsinkaye matashi mai irin wannan ɗabi'ar? Kana yunkurin cewa za ka iya kawo masa gyara ko kuma ka jawo hankalinsa?
To magana gaskiya, in na samu matashi dan uwana a irin wannan matsayi, in ina da ikon da zan dan ba shawarwari akan haka, Zan yi ƙoƙari in ga na same shi in ba shawarwari akan cewar wannan ba harafi ba ne mai kyau, dan zai jefa cikin matsaloli da yawa. Da matsalolin ba su iya kufe yanzu a wannan shirya tamu ba.
Haka. To shikenan, tunda akwai matsalolin da yawa, na san wani lokaci ko in kawo ka ka zama lauyan mata wanda za ka kare ɓangaren su don suna nan suna kallon ka. Amma kuma idan kai jingina laifi a wajen su cewa sun fi yin irin haka, to kai da su ne idan suka bari in yi shiru dai. Sultan, ta ɓangaren ka ya kake ganin wannan matsalar a 'yan uwanka matasa da kuma nazarin da kake a tattare da rayuwarsu ta yau da kullum?
To, alhamdulillah ala kulli halin. A gaskiya matasanmu suna cikin wani yanayi, ko kuma na ce matasa suna sa buri a cikin rayuwarsu, sai kaga mutum ya shiga cikin wani yanayi har ya nemi ya cutar da kansa. Dangane da idan ka fuskanci kamar halayya ta gida, za ga matashi ne yana da damar da zai tashi ya nemi sana'a wacce zai yi domin ya rufa kansa asiri. Amma sai kaga gaba ɗaya lamarinsa ya je ya koma shine sata ko kuma tare hanya, ga su nan dai da sauransu. Amma idan har matashi zai yunƙura ya tashi ɗan abin nan, kamar gashi nan dai sana'o'i ƙananu wadda mutum zai yi domin ya rufa kansa asiri, ga su nan kamar su irin harkar fiye wata ɗin nan haka, kamar mu a Najeriya kenan, za ga kamar sai da ruwa haka, gashi nan dai da sauransu.
Sai da ruwa.
Hatta sana'a kalilan da mutum yake rena ita take kai mutum wani mataki na wadda za ka ji an ce wane ya haura wani mataki, shine wane, kamar yadda Hausawa suke faɗa.
Shine wane, eh.
Kuma in ka duba kamar misalin za ka ga matashi ne ya tashi yana da, ko in ce ma in kawo misali dangane da mata, za ga mace ce takan ɗaukan sana'a yar kalilan, kamar idan tana samun yar ₦5, ₦10, haka za ga tana haɓaɓɓaka haka, sai ga hatta kai wani mataki.
Matashiya. Tana tashi haka da sauransu. Wato dai yanzu dai idan na fahimce ka, kai ma kana so ka jingina irin wannan matsalar zuwa ga ɓangaren 'yan uwanka maza. Su sun fi ƙoƙarin yin ƙarya da rayuwarsu su jingina kansu a wani mataki wanda ba haka ba.
Wannan haka yake.
To amma shi Amin yana da ja akan wannan magana, domin kusan waɗannan matsalolin daga mata ake samo su, wadda ko da biki za ta je takan ari anko ko kuma ari takalmi, hula, duk da mata ba sa sa hula, za su ari wasu dai ababe dai ɗaiɗaiku wanda za a gani a ce ita ma ta fita tsara, ta yi fitar kece raini.
Gaskiya. Wannan haka yake.
Ya kake ganin wannan matsalar a rayuwar 'yan uwanmu mata matasa masu tasowa?
To maganar gaskiya, kamar yadda ka bayyana ko kuma kamar yadda ɗan uwa ya bayyana, mata gaskiya sun fi mu matsala a dangane da wannan abu.
Haka.
Dan namiji ba ka taɓa ganin an zo biki ba ya tafi wa yaran kaya ba. Maganar gaskiya kenan.
Na'am.
Amma za ka ga
Amma kuma yana zuwa taɗi ai da aron takalmi ko gilas ko kuma agogo da makamantansu.
Wannan haka yake.
to wannan sai wanda suka ɗan yi nisa a cikin harkar, wanda suka dilmiya, sai dai addu'a kenan, wannan ba su kira ba irin wannan gaskiya.
Gaskiya ne.
To amma su 'yan uwa matan me yasa hakan tafi yawa a cikinsu?
To maganar gaskiya, su 'yan uwa mata suna ba kamar mu maza ba. Suna hange ne dangane da wance ta yi kaza, ni ma sai na yi. To ma maza muna da akwai, amma mu kai su ba maganar gaskiya.
Mhm.
Saboda yau za ta ga wance ta sa kaza, wance ta yi kaza, wance ta yi kaza, ita ma tana yunƙurin sai ta yi.
To amma su me yasa hakan yake yawaita a cikinsu su mata? Me yasa suke yin haka?
Su mata?
Eh.
To kamar yadda na bayyana dai cewar su matan akwai abubuwa da yawa dangane tare da su. Saboda yau mace, maganar gaskiya, sun fi mu ɗabbaka sana'o'i ƙananu. To amma mace ce tana da harkar sana'a ta, tana samun ɗan abu kaɗan.
Na'am.
To amma ba za ta iya haƙuri da wannan abun ba har Allah ya kai ta matsayin da ya ce abu kaza ba. Yau ta ga wanta ko 'yar uwarta ko wata a dangin sai ta yi abu kaza, yunƙurin da ita ma sai ta yi. Ko kuma an zo biki ko wani abu, ta ga wance ta yi anko, ita kuma bata da dama, duk yanda za ta yi sai ta yi. Saboda su suna fifita biki dangane a kan harkar biki fiye da hajar su ma.
To yanzu idan muka kalli wannan matsala, Aminu, wace matsala take haifarwa a yanayin mu'amala da sauran jama'a da kuma yanayin ma ɗaukar tarbiyyar mutum haka?
Na.
Za a kalle shi ko kuma za a kalle ta a ce ita ce mai aro kayan nan, ita ce mai kaza kaza, kalle ta, ina ganin takalmin nan ma ƙila ba nata ba ne, ko kuma kana ganin kaza yanzun nan za ta zo ta ce maka ai wannan wayar dubu kaza take, alhalin kuma ba haka ba ne, ko kuma atamfan nan dubu kaza take, alhalin ba haka ba ne.
To. To maganar gaskiya dai irin wannan abubuwan suna zubarwa, farkon abin da suke jawo mutum ko namiji ko mace zubar da mutunci.
Saboda za ka iya siya amma mutane ba su taɓa ganin siya kai ba. Za su dinga kawo cewa arowa kai, ko kuma wani ma zai iya ma mummunar fasara cewa ko ɗauko wani kai. Saboda duk wanda ya saka kansa cikin wannan halin ya yunƙura yunƙura ya siya abu, to gaskiya ya je mutum har ya sata ma a wani lokacin.
Wani.
Saboda misali kamar ni yau na ga wani, misali kamar abokina wannan ya siyo iPhone, ban da damar da zan siya, na buga na buga kuma na ɗauki ƙarya cewa sai na riƙe ta. To zan dage fa akan cewa komai zan yi fa sai na yi fa akan ganin na siyo ta. To haka zai iya kai ni har sata in yi ko kuma wani abu, shi yake kawo matsaloli gaskiya.
To Muhammad ya fara gina mana maganar da yanayin mahimmanta sana'a, ƙaramar sana'a wadda ƙila idan mutum ya riƙe ta kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, kuma matashi zai iya biya ma kansa buƙatoci iri daban-daban. Amma me yasa za ka ga kai Sultan, so da yawa matasan sukan yi irin waɗannan sana'o'in? Ƙila wanke takalmi yake ko wanke mota ko wani abu makamancin haka. Amma idan ya koma baya sai ya zo sai ya ce ma Aminu, ai shi a gida a ministry kaza yake aiki, ai shi a waje kaza yake aiki, don kada ka kalle shi ka gane cewa shi kaskantacce ne ko ƙarami. Me yake jawo irin wannan ɗabi'un a rayuwar matasa?
Gaskiya dai a tsarin rayuwar matashi abin da yake kawo irin waɗannan abubuwan shine ka ɗauki wani son duniya ko wani wannan kasa a cikin zuciyarka, ko kuma a'a ba na so na bayyana kaina akan ni wane ne, sabida idan na bayyana fa wannan abokin na da nake shira da shi zai gane cewa ni ba kowa ba ne, kuma zai ɗauke ni a ba koman komai ba. Sabida ita rayuwa nan ta yanzu matasanmu kowa ya ɗauki ƙarya ya sa a zuciyarsa.
A zuciyarsa, eh.
Kuma ba idda za ta kai mutum ita wannan ƙaryar. Duk daren daɗewa akwai lokacin da za ka zo ka yi nadamarta. Sabida shi duk wani abu da aka ce a rayuwa za ka ɗauki ƙarya to ba mai ɗorewa ba ne, dole akwai lokacin da za ka zo ya kawo ka ita.
To Sultan, tajriba ta rayuwa tana nuna abubuwa da yawa suna faruwa a rayuwar matasa ga waɗanda suka ɗauki ɗabi'u iri daban-daban waɗanda sun saɓa da al'adar Malam Bahaushe da kuma addininsa baki ɗaya.
Na'am.
Akwai jarabawoyi da yawa sai ka ga mutum ya auka a cikinsu. A nan wani irin misali za ka iya bugawa matasa cewa akwai lokacin kaza da ƙila haka ta taɓa faruwa a ƙasashe kaza, ko kuma matashi kaza ya kaza ya kaza? Misali akwai kunya.
Na'am.
Zan iya maka ƙarya cewa bayan ni mai wanke mota ne, kuma mu haɗu da kai wani wuri in ce maka ai gashi gashi ga inda nake aiki, daga baya kuma a zo a yi rashin sa'a ka kawo mota ka ina wankewa, ka ganni in ganka.
Ta bayyana kenan.
To eh, ta bayyana. A nan ƙila ba za a rasa wasu 'yan misalsalu ba da za ka iya a wannan.
Eh, gaskiya dai akwai misali da dama wadda a manhaja za ka ga mutane da yawa game da masu kalle-kalle a talbijoji haka, wasu za ka gani dai kamar gidan sadarwa. Da dama akan nuna za ka ga sai ka gama ƙaryar kuma daga baya sai ta bayyana, mutum ya zo ya ga a'a na je na yi ƙarya akan cewa ni fa ɗan gidan minista ne.
Eh.
Sai kuma na zo na gama ƙaryar na je ma hatta ma in ta kai ta kawo kayan jikina arowa na yi domin na zo ni in ma ƙaryar haka, ko kuma na je in ɗauki kaina in kai gun wata yarinya domin ta so ni.
Ya salam.
Idan ta so ni kuma in ji Hausawa suka ce wan kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, shikenan burinsa ya cika.
Shi kenan, eh, burinsa ya cika, ya samu abin da yake so.
Eh. Na'am.
To daga baya kuma yayin da ta gane hakan cewa kai fa ba kowa ba ne ba, ko kuma tana nema ta gane ka, ta bi ta can kai ka bi ta nan, ta bi ta can sai ka bi ta nan, sai ga an yi gamo.
Amma Sultan, baka ganin cewa duk halin da matashi namiji ya shiga ciki mace ce ta saka shi?
Kamar gaskiya mafi akasarin matasanmu, mafi akasari mata ne suke sa.
To tsaya a nan, tsaya a nan. Aminu, kaji Sultan ya kawo gab.
Na.
Kai ka yarda da maganar da ya faɗa?
Maganar gaskiya, magana ta ina da jakata.
Za ka kare su mata kenan.
Gaskiya zan kare iyayen mata.
To shi ke. A'a, kar fa ka laɓe da guzma ka harbi karsana ko?
A'a, ba wai
Wannan haka yake.
Eh.
maganan fake da guzuma haɗa buka karsana ba ne. Maganar gaskiya ce ta zo, ita gaskiya ko ina ta zo a faɗe ta.
Tamam.
Shi ne ya sa.
Ni ina son ka ƙara bambancewa, ka ƙara sharhi akan maganarka.
To maganar gaskiya dai kamar yadda ya kawo maganarsa akan cewar Mata suke sa maza majority su faɗa cikin wani hali.
Gaskiya ne.
Ma gaskiya maganar nan ba haka take ba.
Are-aren nan da aron waya don aje a burge ta, baka ganin cewa so da yawa ku matasa idan kuka je, musamman matasa, aka je ana sallama, "Hello baby," kaza ko "Salamu alaikum," mafi yawancin su fa zaka ga ba sa son ma kai musu sallama ka tare su akan hanya.
To ai
Sai ka zo musu da wani istilahi ko kuma wata yawwa wata magana, sannan wayan nan kana yi kana riƙe ta kana haka, ko kuma ka sa alam "Hello Sultan," gashi gashi da sauransu.
Kamar irin iPhone 11 ɗin nan ta zamani. 'Yar motar aron nan.
To maganar gaskiya
Baka ganin duk su suka jefa matasa a cikin irin wannan halin?
Gaskiya ne.
Gaskiya bana ganin hakan gaskiya.
To menene dalilin ka?
Saboda majority za ka ga mafi yawa ita mace sannan ke soyayya ita, yanda ka gina ta haka za ta tafi. Misali, yana son budurwa, na fito mata akan cewa ni ba mai ƙarfi, ga iya abin da zan iya.
To ai tun haɗuwar farko ake samun matsala.
A haɗuwar farko ne ma.
To maganar gaskiya
Yanzu misali, yanzu kana haƙa rijiya ko kana foundation da ko kana faci, ka je ka ga ta wuce ta burge ka, kana so ka je ka yi magana da ita.
na.
Kana tsammanin za ta saurare ka a halin da kake ciki a wannan halin?
To maganar gaskiya su ma matan ya danganta da wace irin mace ce.
A'a, za ta saurare ka?
To ai ba a san wace irin mace bace ba. Kaga dole sai an yi ƙiyasi a duba ga ko
Mace mace ce.
Sultan bai yarda ba.
saboda matan ba gaba ɗaya suka zama ɗaya ba.
Duk da an ce
To
Kai ma ka san akwai ajinka.
Hausawa ai matan ba su haɗu sun zama ɗaya ba.
Yauwa.
yauwa be.
Amma mafi akasari idan ka raba su a kashi 10, mafi akasari za ka samu kaso 8 duk haka suke.
Mm. Mm.
Idan suka gani da kayan misali, ka ƙaddara ni kamar irin masu aikin gini nan ne ka ji su.
Kaso 8. Eh. Eh, yauwa an fito.
Eh, na fito da jikina duk siminti sosai.
Haka eh.
Idan na tare ta, in ta ga ta kawo mata ɗaga hannu ta mare ni.
Ikon Allah.
To ka gani mafi akasari idan ka duba a gaskiyar magana dai za ka ga matasanmu mata ne suke jefa su ire-iren wannan yanayi.
Mm. Waɗannan halayen.
Eh, amma yayin da mace duk eh,
Mm. To kamar misali, misalin me? Ta yaya suke jefa su cikin irin wannan halin?
ƙaddara kamar yadda aka faɗa a baya cewa idan ba su ganka da wani abu wanda yake nuna cewa kai fa ka yi fice ba, to ba ta yanda za a yi mace ta saurare ka.
Mm. Mm. Na'am.
Ko kuma na miki ƙarya ta waya, ina chatting kina kamar Adamawa, ina Jigawa ko kuma ina dai wani gari da yake a keɓance.
Mm. Eh.
To ka ƙaddara idan har ina so ta fahimce ni, dole sai na sanar da ita cewa ga ni abu kaza sannan kuma kaza nake yi.
Mm.
A'a, kamar ka ƙaddara ni ɗan wane ne, sabida haka shi ya sa na neme ki a cikin waya domin wannan ɗinki.
Mu gana eh.
Eh, to yayin da ta za ta fahimce ni na bi ta wasu 'yan sigogi haka, eh, domin ta gane.
Yanda za ta fahimce ka kenan eh. Eh, wasu hanyoyi eh. Na'am.
To yayin da aka ce kuma ta gano haka, in ta kai ta kawo, ita ta ƙara ɗaga wayarka kuma shi ke nan.
To amma Aminu ya ce ba haka ba ne. Ya ce a duk lokacin da ka je ka tare su, su masu sauƙin hali ne kuma masu tunani ne kuma masu sanin ya kamata ne. Za ta iya sauraron ka duk yawan simintin da ke jikinka ko ya kai ton 1 da sauransu, duk babu matsala. Amma kuma kai ka ce ba haka ba.
Gaskiya dai har kamar nan dai maganar da yake faɗa, idan ka duba mafi akasari yadda aka yi na yi misali aka, idan har suka tsaya suka duba su yanayin matasanmu har ma matan, za ga mafi akasari idan aka tsaya aka duba mazan ai matan su suke kai mazan cikin wannan yanayi.
Mm.
Dan ba duk mace ba ce za ta taru ko kuma in ce za ta fuskance ka kai tsaye domin ta saurari abin da ka zo da shi kai tsaye ba tare da ta ganka da irin jeep ɗin nan haka ko haka wata mota ta.
Na'am. Mm. Wato waɗannan suna ɗaya daga cikin manyan dalilai.
Eh,
To shikenan, Aminu ya ce shi fa bai san da wannan maganar ba. Ba ka da gashin wance za ka yi kitson wance, ko kuma ba ki da gashin wance za ki kitson wance. Waɗannan ɗabi'u ko kuma matakai da matasa maza da mata suke ɗora kansu a rayuwar yau da kullum. Mallakar waya, sutura, wurin zama da abincin da za a ci. Yau matashi ya kai ga har abincin da zai ci shi fa bai isa ba a yadda ba a isa ya ci abinci iri kaza ba sai irin wanda wane yake ci, musamman a wuraren taruka ko kuma a makarantu. Mu ɗauka halin matashi a cikin jami'o'i ko kuma makarantun gaba da sakandare. Ba ka ganin cewa dan ɗai kawai su burge 'yan uwa mata suke aukawa cikin wannan yanayin? Ni fa ina so ka ƙara tabbatar min da hujjarka a kansu.
To maganar gaskiya dai wanka da ake yi a jami'o'i, shi ɗan jami'a dole ya wanka.
Kuma ba dan mata, ko da ba mata zai wanka, saboda yana mataki ne na karatu wanda dole sai ya yi wanka, saboda ya gama primary school, ya gama secondary school, ya zo jami'a. Dan jami'a aka ce hatin nan ce dan jami'a dole ya bambanta da sauran wannan matakai da ya wuce. Ko dan secondary school muka duba, raba kanshi yake dan primary school. A secondary school za ga dan senior gani yake yafi dan junior, dan junior gani yake yafi dan primary. Su ma hawa hawa ne, mataki mataki.
To amma me yasa zaka ga dole sai matashi shi ya yi ƙoƙarin ya bambanta kanshi da sauran 'yan uwan shi waɗanda ƙila sun san cikinsa, sun san tashinsa, kai a ɗaki ɗaya ma suke kwana, amma kuma a waje zai nuna musu ba haka ba ne da sauransu, dan dai kawai ya burge waɗancan halittun? Mun fara ganin saƙo, ko kuma kafin mu fara karɓar saƙonninmu na karta kwana, muna godiya ko kuma saƙon da yake shigo mana daga Yakubu Alhussein daga ƙasar Cote d'Ivoire. Ya ce, "Masha Allah, muna jin daɗin shirye-shiryenku daga ƙasar Cote d'Ivoire." Mun gode. Yanzu mu saƙonnin da muke so daga dandalinmu na musayar ra'ayi da tafka muhawara, wato Facebook, shine mata su fito su kare kansu akan cewa ba maza ba ne suke sa su cikin, ba su suke sa maza cikin wannan halin ba. Sannan mu kuma su kuma mazan su fito su ce mana ai ga dalili kaza, ga dalili kaza, kamar yadda ka fara, ina jin ka.
Gaskiya ne wannan.
To, kamar yadda na bayyana ma cewar dan jami'a ya kai mataki wanda dole ya wanka, saboda wanda yana jami'a ana nuna, ana itibari akan cewar ya mallaki hankalinsa, mutum ne da ya san ya kamata. Sai za ko da a secondary school, dan secondary school control din ya ake jujjuya shi ake, za a ce mai yi kaza, zai kaza. Amma dan jami'a bai da wannan dokokin gaskiya, saboda ana nuna cewa wannan mutum ne mai hankali, ya mallaki hankalinsa. To ya za kuma kana matsayin dan jami'a ce ba za ka yi wanka ba? Kuma za ka ko da su matan ai haka ne ai, saboda mutum ne da ya mallaki hankalinsa, ya san me yake har ya zo jami'a. Saboda jami'a ba a cewa zo kai karatu, ba kamar secondary, ba kamar primary ba, saboda ka san baka ba za a haɗa ka da kaya, za a haɗu ma da carry over, in ta kai ma baka sana guda, shekara guda kenan. To haka dole ka zage kai wanka, kai karatu, saboda tsafta.
To amma kana ganin a jami'a wanka yana ɗaya daga cikin abin da zai baka maki?
Eh, gaskiya da gaske.
Ta yaya?
Saboda ai ta tsafta ce, kuma a musulunci muna da tsafta.
To, Sultan da ya ce bai san da wannan ba.
Gaskiya, saboda ga su nan suna muna ta fama da su iri daban-daban.
Iri daban-daban. Masu tsaftar da marasa tsaftar.
masu tsaftar Da marasa tsaftar.
Iri na kenan.
Za ka ga mafi akasari idan mutum ka ji an ce ya yi wanka, wannan wanka ne na ficewa, ko in ce kamar yadda muke faɗa da Hausa, Na ƙetare ni.
Na ƙetare ni. Haka eh.
Za ka ga mafi akasari sai dai idan ya ji an ce a za mu je wani fati haka ko haka trip da sauransu dai.
Eh, wato wani ɗan yawon buɗe ido za a je.
To wani ɗan yawon buɗe ido, eh. To wannan ne zai samu damar da zai ce ni fa yau zan yi wankan ƙetare ni domin ina tunanin idan na je zan samu.
Za a haɗu, eh, za a yi rabo, za a samu.
Wannan haka yake. Kuma kamar yadda yake faɗa shi dangane da idan mutum ya tafi kamar ɗan jami'a haka, mafi akasari za ka duba idan ɗan jami'a aka ce yau zai fice ya tafi kamar haka imtihan, kamar shine muke cewa jarabawa Haka, ko kuma zai je shi muhadara, shine zai ce zan yi wanka idan har misali gun da yake, ko in ce faculty da yake da mata, shine zai ce zan yi wanka domin na je ni, idan na je ni suna gani na da wankan nan ba su rena ni ba.
Jarabawa, eh. To amma bari in tambayi shi Aminu, shi ya ba da ansa, saboda ya ce tsafta tana ƙara mataki ko kuma ɗaga darajar matashi, ko har ta sa ya je ya aro kaya, ya aro agogo, ya ari turare ko ya roƙi turare.
Point. Ara iPhone.
Yawwa, ya ara iPhone a zo a yi hoto. Amma Malam Aminu, baka ganin cewa a tarihi mai irin wannan tsaftar kusan shine yake yin shekara 10 bai gama karatu ba?
To, magana gaskiya, a cikin masu tsafta ya danganta. Kamar yadda muke magana a baya, ban ni da gashin wancan zan kitson wance.
Zaki kitson Wance, eh.
Yauwa, kuma shi wanka ruwa tsaki, me ake cewa a Hausa?
Daidai ruwa
daidai ruwa daidai tsaki. Yauwa.
To, kana ba Kano baka iya Hausa ba?
misali kamar ni A to ai gujewa ta saboda an zo kazan su da ce.
Yawwa.
To, misali kamar ni, kaga yanzu ina karantar dirasatul islamiyya. To akwai, ba na manta kwanakin baya muna zance da wani, shi bai da wani dirasat nake ba.
Bai ga alamu ba.
Wai bai ga alamu ba.
Yana so kullum ya dinga ganin ka da jallabiya.
Yauwa, wai da jallabiya da me? Na ce me yasa? Wai saboda 'yan dirasa su haka suke kullum ka jallabiya.
Wato ya muku mummuna fahimta.
Ai ba shi kaɗai ba, mutane da yawa sun mana wani mummunan fahimta. Saboda kaga mun riga mun wulaƙanta kanmu, mun yadda kanmu mai da kanmu baya. Sai ba za mu yi wanka ba sai za mu je wani abu ko kuma sai 'yan kulliya kaza.
Ta yaya? To amma ni ina ganin, Aminu, ai wannan ci gaba ne. Misali an siffanta ka da shiga ta Larabawa, kai da kake karatun nazarin addinin Musulunci.
To wanda ba su san abun ba za su yi ɗauka a fahimtar haka.
Haka ne.
Amma mu da muka san abu gaskiya akasin haka yake nufi. Saboda ana ganin mutum zaka ce wannan ɗan kulliya kaza ne.
Wato dai
Saboda wai daga wankan mutum ake gane cewa wannan ɗan kulliya kaza, ɗan kulliya kaza ne.
Wannan ya dace ya kulliya kaza, wannan ya dace kaza.
Yawwa, saboda ya ka ya dinga rantsuwa cewa ni ba ɗan dirasat islamiyya ba. Ɗan dirasat islamiyya da kuma aji uku. Shi bai yadda ba. Sai da na kira ma wani ɗan ajinmu ɗan Cote d'Ivoire da wani ɗan Benin da wani ɗan Ghana.
Ya tabbatar,
Har mutum uku na kira ma a lokacin. Sai ya gaya ma cewa ɗan ajinmu ne, ni ɗan ajinsu ne, kuma tun daga aji ɗaya muka fara.
To a nan wane bambanci ya gani tsakanin waɗannan 'yan ƙasashen da ka haɗa mishi don ya gani?
To rantsuwa ya dinga yi da na kira mar kowanne ya ce eh wannan 'yan kulliya ne, amma ni bai yadda ba.
Bai yadda ba.
Kuma ɗan Najeriya ne.
To kai a tunaninka ina ya kai ka, ko shi a tunaninsa ya faɗa ma inda ya kai ka?
To wallahi wai magana yake wani inda na ya kama ko inda ya gana ma kama da 'yan kullewa irin medicine haka ko kuma pharmacy haka.
Saboda kana tsukewa kenan?
To haka da ya ce wa ina tsukewa ina.
Ɗan wanka ne.
To amma abin da nake so in tambaya a nan shine wane irin sakamako ake samu idan matashi ya tsinci kansa a cikin irin wannan halin?
To magana gaskiya, idan aka samu matashi ya samu kansa a cikin wannan hali, kamar yadda muka fara da farkon maudu'in mu, mutum bai da kaza ce da kaza, gaskiya akwai matsala.
Ta yaya?
Saboda mutum yau bani da kayan da zan sa irin na wane ko irin naka misali, sai na ce ni fa yau na bugi ƙirji na ce sai na sa. To abubuwa ne za su dinga faruwa da yawa ba su irgu ba. Yau ban ni na buga na buga gidan ban da halin da zan sa kaya irin naka. Saboda me? Kafi ni rufin asiri, kafi ni samun income abun dan yauwa.
Ya fi ka, ya fi ka, eh.
To kuma na zo ce sai na yi abu naka, ni ko gidan ban da abun da za a bani irin wannan. To kai zai iya kai mutum ga zuwa ɗauke ɗauke, na ga wani ya ajiye yar wayarsa, wani ya ɗan ajiye abin sa, zan iya ɗaukewa dan me? Dan in yi abin da kai. To kaga na saka rayuwa ta cikin wani hali, shi wannan zai iya kai mutum har ga shaye-shaye, har da abu ma da ba a tsammani mutum zai iya kai kansa.
Na'am.
Musamman ma a garin nan da yake gashi yanda dai abubuwan suna ciki, kai da kafi mu daɗe a ciki ka san komai.
Na'am, to Sultan, sakamakon da hakan ke haifarwa mun ji hadda ƙarancin raina sana'a da matasa suke yi a lokacin da suka kasance suna yi, ko kuma za su gudanar da sana'ar domin kuma su je su faɗa irin wannan ɗabi'ar. Su je su kashe kansu sun zama kendir, za su je su wahala su samo kuɗin, amma kuma daga bisani suna da wani buri na musamman don su je su gudanar da waɗannan ɗabi'un nasu, a je a siyo kaya sutura iri kaza.
Gaskiya.
Ƙila ma za ka ga mutum bai ci ma cikinsa ba, amma ya je ya siyo waɗannan kayayyakin.
Gaskiya ne.
A nan wani kira za ka ga su 'yan uwa matasa da kuma jawo hankalinsu?
Gaskiya dai kiran da zan yi wa 'yan uwana matasa, mu daure mu kula dangane da yanayin da abubuwa, ko in ce za mu kula da ɗabi'ar mu ko kuma za mu kula tafikar da tsarin rayuwar mu, mu daidaita ta.
Mm.
Kada ka je ka sa kanka burin duniya wadda baka kai wannan matakin ba. Sabida idan ka duba za ga kamar yadda nake ba su shawara dangane da 'yar ƙaramar sana'a da mutum yake rena. Idan kai haƙuri a 'yar ƙaramar sana'an nan, za ga ta kai ka wani mataki wadda kai baka tunanin za ka kai wannan matakin.
Mm.
Mafi akasari idan muka duba kamar manya-manyan shugabanninmu, za ga wasu da dama ba su yi karatu ba za ka gani.
Mm.
Amma menene sana'ar da suke yi? Wasu in ka duba za ga daga tallafiya wata suke fara, wani lebura ne za ga yana yin aikin gini, amma sai ga yana yi a hankali. In ka duba shekarun baya da suka fice, in ka duba kamar shekara 60 baya ko 50, za ga mutum ne yana leburanci yana yi, amma ana ba shi 'yar 20 ya tafi makaranta haka 30, ƙwandala 3 haka 5 dai.
Mm. Haka.
Haka suna yi suna yi, wasu ya ga sun tara abin da sun rufa juna, na'am.
Don su rufa ma juna asiri, eh.
Sai ga mutum ya kai wani mataki wadda kai baka tunanin ya kai wannan matakin.
Mm.
Saboda ni ya faru a cikin garinmu kuma a cikin gidanmu. Na gani ya faru da dama wadda alhamdulillahi yanzu yana kan wani mataki na ɗan majalisa.
Mm. Mm.
Yanzu haka yana nan a kan kujerarsa.
Mm.
Yana aikin leburanci, Gashi nan har ya samu wadata, ya kai wani mataki.
Har ya kai ga inda ya kai, Bai ma'ana bai sa ma rayuwarsa wata Son duniya ba da wasu ɗabi'u iri daban-daban haka.
San duniya ba. To gaskiya dai abin da nake ƙara jan hankalin 'yan uwana matasa, kowanne ya dawo ya shiga taitayinsa, kamar dai yadda Hausawa suke faɗa. Karkare na wani ɗan abu ƙalilan wadda zai kai ka ya baro ka, ko kuma a'a, ka rena wani abu da kake samu dangane da kasuwancin da kake yi, ka ce ni fa wannan ya mun kaɗan, ina so in nemi sama da haka.
Na'am.
To saboda idan ka tsaya ka kula ka lura, za ga idan misali ban ɗauki burin ba, na tafi ka da tsarin rayuwata a hankali, sai ga na tara abin da kai ba ka tunani. To a har ga Allah ina jan hankalin matasanmu da su kansu 'yan mata, ko in ce budurwoyi za a ce ko mene?
To 'yan matan dai.
To 'yan mata, kamata yi yayin da saurayi ya ce yana son ki, ko duk irin halin da yake ciki ya zo ya ce yana son ki, ki tsaya ki fuskance shi, saboda baki san inda Allah zai kai shi ba a kwana a tashi. Sai
Kada ta yi yunkurin jefa shi cikin halin da zai iya shiga are-aren kaya, ko kuma ta wahalar da shi, ta nuna tana son shi amma ta raina irin matsayin da yake ciki.
Wannan haka yake. Ta Eh, ko kuma wasu ɗan kuɗaɗe da yake riƙa. Sai ga yanzu fa mutum yana ɗaukan, kamar ka kaddara masu aikin mutum yana ɗaukan 50,000, amma sai ka ji mace ta ce na raina 50,000 ɗin nan saboda
Ko kuma ta kama lalurar 70,000.
To ka gani ya za ka yi da ita? Kana ɗaukan 50 an kawo ma 70, me ka cire ka wa iyayenka? Sannan me ka cire ka wa Me ka bi budurwar?
Me ka baita? To Malam Aminu dai ya dai ce kai, wannan duk jin ko nake yi. Ya ce shi dai ba da shi ba, kuma ba a yi da shi din ba.
Gaskiya dai.
Amma dai bari mu ji ta bakinsa, waƙa a bakin mai ita.
Ta fi daɗi.
To magana gaskiya dai, abubuwan da ya faɗa, to gaskiya yana da inkari kamar da na inkarin na baya. Dan mata ba sa jefa mazaje a cikin halin kaka na kai. Dan ƙarshe mace ba wai ta zo kun zauna ba ne ba sai dan haɗin soyayya.
To.
In mata ce ba ku yi aure ba sai da kuka yi soyayya, in budurwa ce soyayya ta haɗa ku. To kuma wanda yake son kai shi ka zai je ya jefa ka cikin halin kaka na kai.
Ai Malam Aminu dai, abin da ni ba na so mu ta yin abu ɗaya kamar abin nan.
Kamar cin tuwon kiyaye ko.
Kafin a je a tare ta ɗin ake shiga wannan matsalar. Sannan duk yanda za a, idan misali an tare ta yau bata saurara ba, an yi magana da ita bata saurara ba, gobe ma an yi bata saurara ba, to fa za a yi nazari a ce anya ko takalmin da na sa bai burge ta ba, kar in dinga zuwa da wannan takalmin kullum shi za ta dinga gani.
To.
Kar in dinga zuwa da wannan hular kullum ita za ta dinga gani.
Abin da nake so ya gane, ko wance kira ga 'yan uwa matasa baki ɗaya, ya kamata muna dubawa, saboda bayan da za in ga wance na san ta wuce ajina kuma in ce zan je wajenta, ko kuma na ga ba tsara ta wace wance zan je in neme ta.
Haka.
Akwai irin wannan, saboda za ga yawanci matan da suke wulakanta samari, mutum ya riga ya san ba tsara ba ne ba, magana gaskiya kenan. Mutum ne ya ga wata ko yar gwamna ko yar majalisa ko yar wani babba dai, shi kuma ga yanda Allah ya yi, amma saboda tsabar dan yana jin matashi Sai dai ta ce aga ya taro mace ai kuma dole zai buga shi, aga ba zai ba.
Wato ga yanda Allah ya shi iri na haka dai. To amma baka ganin cewa abin rabo ne wai?
Eh, abin rabo ne, amma dai gaskiya abin da alamun tambaya a cikinsa, inda ta gani ta ce tana son shi, wannan ba matsala ba ne ba. Za ta iya zuwa ta neme shi ta aure shi, saboda kamar yadda ya faru a nan Najeriya kwanan baya, dakta ya ta aure wani sai da ruwa yake. Har ta gani ta ce tana son shi kuma ta aure, kuma ya ce ba zai daina ga ruwan shi ba. Tana dakta haka za ta zo ya ja ta ya kai ta makaranta, ya dawo ya ajiye mota ya fita ga ruwansa.
Shi ya tafi sana'arsa.
Ka gani?
To amma baka ganin su dai yanzu din, mu dawo ta ɓangaren dai matasan, musamman su dai yan uwa matan, har yanzu ɓangaren su yafi matsala. An fi samun matsala ta ɓangaren su, sun fi rainawa, sannan kuma su suke haddasawa da sabbaba ana shiga ire-iren waɗannan halayen.
To tunda da kun ce kun matsa dai kun jona wasu ɗan laifin dai.
Ka yadda?
A ba da dai gaba ɗaya ba.
To.
Zan ɗan yi tsokaci akan yan uwa mata gaba ɗaya dai.
Baina baina.
Saboda na ga kun ƙura nan ba yauwa. To kiran da zan yi ga yan uwa mata ko in ce iyayen mata baki ɗaya, magana gaskiya akwai yar matsala kaɗan dai ba da yawa ba a ciki. Dangane da yan uwa mata, za ka ga kamar yadda hi wani ɗan uwa ya bayyana, suna da duban abubuwa ko kuma suna da daina abubuwa. Saboda akwai mata da yawa daga cikin yan uwa mata, za ka ga idan ka je wa farko kawan samari ne yanzu an duba yanayin karatukan ma, za ka an ce A accountant, B banker, C chairman, E Haka haka sun kasa maza.
An lissafa su, eh.
An lissafa su. Kana zuwa za a tambaya wai waye, in ka ce A accountant ba matsala, B banker ba matsala, C chairman.
Wato to su suke baka lambobin da zaka zaɓa ko ya?
Su suke.
Kana zuwa a tambaye ka ai. Ana ji kawai da su riga sun sani.
Ma'ana da ka ce Aminu.
Yauwa, to za a duba ga wani matsayi za a jefa ka.
Kai.
To ana ganin kai Malam Audu ne, to an samu matsala.
Ikon Allah.
In an ce Malam Audu irin muke da.
Wato da irin shigar da ka je za a fassara ka? To yanzu kaga kenan ka ba da kai bori ya hau.
Yauwa.
Gaskiya dai.
Ka yarda kenan cewa su mata suna da hanyoyin da suke jefa maza cikin ire-iren waɗannan ɗabi'un?
Lala, ba ina nufin ba mata suna jefa maza cikin wani hali ba.
To.
Yanda mu muke so mu ga matan sun yi kwalliya, sun yi ado, sun burge mu. Su ma suke so su yi kwalliya mu burge su. Kaga
To ai ba ku kuke siyo musu kayan kuna kai musu ba.
to ya danganta da yanayin soyayyar da ake ko yanayin soyayyar da ake so a gina. Yau ina so in ganki kina ta kwalliya kuma baki da halin kwalliya, zan iya siyo in kawo miki a matsayina na budurwa ta ko kuma wacce nake so zan aura. Haka abu ne mai kyau.
Malam Sultan, haka ne?
Gaskiya ba haka ba.
Eh?
Ina da inkari akan haka.
To.
Sabida kamar yadda ya yi magana ma a baya, zan ɗan taro baya maimaita abin da ya faɗa dangane da baya na cewa mu maza muna da buri, sai ka ga mace ta fice matakin mu amma mu je mu ce muna son ta.
Eh. Na'am. Mm.
Shi a tsarin aure ba wacce ta fice matakin wane, ba wanda ta fi ko in ce dan wacce mai kuɗi ce ko Dakta ce ko kuma a 'yar gidan ciyaman ce na ce ba na son ta ko kuma ta min girma akan na je na neme ta. Shi aure ne, zan iya zuwa in nemi duk wacce nake so. Bas dai abin da yake faruwa, su sun ɗauki wani buri ne su matan sun sa a cikin zuciyarsu.
A ransu, eh.
Eh. Yayin da aka ce wannan burin da suka sa a cikin zuciyarsu sun cire shi, to shi wanda kike tunanin talakan ko kuma mara shi ɗan Malam Audu suke cewa ko?
Zai iya zama wani abu a gobe.
To yayin da ta taimaka masa ma za ya kai wani mataki kuma sai ya fi tausaya mata. Zai fi taimaka mata sabida ai yana cikin wani hali na wahala ta ciro shi ta kawo shi cikin daɗi.
Na'am.
To yayin da aka ce ya ta gane ko in ce ya gane abubuwan dai haka yadda komai yake tafiya, zai fi kyautata mata ya kula da ita.
Na'am. To ai matsalar kukan da ake yi a nan, su da suke irin nuna rashin godiya har idan sun karɓi baƙuncinka, ka kasance ƙila abokinsu ko kuma masoyinsu, idan sun karɓe ka akan haka ba za kuma su barka ka huta ba, sai an yi ƙoƙarin jingina ka, an kai ka bango har an shaƙe wuyanka a ga cewa miyau ne zai fito ko majina.
Eh. Gaskiya ne.
To me yasa suke yin irin haka? Sannan kuma wane kira za a yi gare su da su riƙa tausaya ma 'yan uwana maza?
Gaskiya dai kamata yayi mata mu wannan ɗin dai mu tarkato hankulanmu sannan mu yayyafa zuciyarmu ruwan sanyi.
Mu mazan?
A'a, su matan dai.
Su mata.
Mu maza a ko da yaushe a shirye muke.
Eh.
Yayin da muka je aka karɓe mu hannu biyu-biyu za mu kula. Duk da akwai wani ɗan wannan dai wasali wasali a ƙasa.
Ɗabi'a to ai amma ka san shi mafi yawa lokaci shi namiji zai ce bari ya baki abu amma baya so ya baki ɗan ƙarami. Ita kuma tana ganin cewa ana bata manya, to gobe za ta yi ƙoƙarin faɗaɗa buƙatarta zuwa sama.
Eh, gaskiya mafi akasarin wannan ana samun matsala daga matasanmu. Sabida za ka ga saurayi ne na siyi kamar ka ƙaddara na siya mata waya Nokia in fara ta ƙarama. Sai ta ce mun Nokia nan fa ta lalace. Sai in ce ki bari gobe zan siya miki babbar waya.
Ko kuma ta kawo a kai wajen gyara.
Eh ko
Amma kai faɗuwa ne a wajenka.
eh. To yayin da aka ce na siya mata babba kuma gobe idan ta gani za ta ce wannan tun da ya siya min babba zai iya siya min ta sama da ita.
Haka.
Bana ɗan sheƙa masa ƴar ƙarya ƙaryan nan ta zamani.
Eh.
Sai ta ce ni fa ina buƙatar iPhone yanzu, ƙawaye na duk iPhone suke riƙewa. To yayin da ka siya mata kuma shi kenan duk wani buri ka buɗe mata hanya, ƙofofin da za ta samu tana yasar ka yanda suke faɗa.
To.
Ai na yashe shi.
To, Malam Muhammad Ubale Sultan, muna godiya. Ina ga kai a nan zan tsayar da kai. Kalma ɗaya daga bakin Aminu ta ƙarshe. Na san yana so ya furzar da wani ƙulli da ya ƙunso.
Akwai magana. Eh.
To kamar yadda ya bayyana cewar mata suna shaƙe mazajensu har su kai su suna so su ga me za su amma yadda.
Eh. Bango, eh. Yauwa.
To maganar gaskiya mu mazan mu muke sa su suke wannan abubuwan.
Ta yaya?
Misali yau ina uban yarinya na zo na tadda ita a ƙofar gida tsaye da saurayi. Me burina? In ga ya zo da mota, ya zo da me. Ita ba ita take wannan hadafin ba.
Misali kamar fina-finai da za ga ana yi wanda Arewa take kawo mana yanzu.
To yanzu ana nuna mana lokaci yayi, za mu dakata a nan. Godiya ta musamman ga Yakubu Al-Hussein Ahmad daga ƙasar Cote d'Ivoire da kuma Yusuf A. Yalwa daga ƙasar Algeria da suka kasance tare da mu a wannan dandali na bayyana ra'ayi da tafka muhawara na Facebook na shafinmu na Africa TV 3. Sai kuma Abdulrahman da ya kasance mai ɗaukar hotonmu da kuma jami'in da ya haɗa mu da ku ta ɓangaren sauti wanda ya inganta muna sauti, Malam Walid Mahajub. Sai mai ba da umarni Hani Ali da kuma Yahaya Ahmad wanda ya kasance tare da mu shi ma ta ɓangaren na'ura. Ila yau sai bakin namu Aminu Lawal Hassan da ya kasance tare da mu da kuma Muhammad Ubali Sultan. Hussein Bashir Ahmad nake cewa mu kasance lafiya sai wani mako idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.